Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu. Mai kallo da sauraro, barkanka da sake kasancewa da mu cikin shirin namu na Hausa Ba Dabo Ba, wadda muke tattaunawa da Ambasada Aliyu Muhammad, ɗan Hausan Galadiman Katsina kuma turakin Hausawan Afirka, wadda kusan na jin kaso na biyar kenan muna ta tattaunawa da shi ambasada kan takaitaccen tarihinsa, tunda ba ma ce cikakke ba, wadda marubuci ne wanda ya rubuta littattafai sama da 20 duka kuma akan Hausa. To yau ma dai insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan mai kallo bai manta ba, shi ambasada cikin tarihinsa ya yi mana bayanin yadda yake noma da irin alfanun da ya samu a harkar noma. To yau ina ga Ambasada Aliyu Muhammad, yau ina ga za mu shiga cikin kuma gwagwarmaya da kai na kasuwanci da neman arziki kafin a kawo wannan matsayi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in. Duka godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda ya sanar da alƙalami abin rubutu, ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Jama'a, assalamu alaikum masu sauraron mu da kuma masu kallon mu kai tsaye.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Bayan haka, kamar yadda jawabi ya gabata a bisa abubuwa da ake tattauna a wannan kafa, ko mu ce wannan wata manazarta ko wani wuri mai faɗaɗa al'amuran da ya shafi al'adu da harkar addini da dai dukkanin abubuwa da suka shafi zamantakewar rayuwa na yau da gobe, to lallai haƙiƙa abubuwa ne waɗanda mun tattauna su daban-daban, kuma duk yanda za a ga mana kamar tsawaitawa, to gaskiya muna takurewa wajen taƙaitawa. To ba'a da haka, kamar yadda aka san ɗan adam jijiya ne da jini, ba ta rasa motsi, kuma ɗan adam kowa da irin nasibi ko mu ce ƙunge-ƙunge da motsinsa. Na yi abubuwa da dama daga cikin abubuwan da suka shafi sana'o'i a cikin gwagwarmayar rayuwa, wanda ni a taƙaicen taƙaitawa zan iya kiransu sama da 40. To amma daga ciki wayanda na san an yi a baya, wasu an yi su dalilin kamar yadda na yi magana ta dalilin samun darasin, wato dalili na iyaye. Wasu kuma an yi su ta dalilin abokan sana'a na iyaye. Wasu kuma an yi su a dalilin abokan gwagwarmaya, ma'ana waɗanda aka yi wasa tare ko kuma aka haɗu a wata gaɓa irin na wannan sana'a na hanyar da gwaji akan samu abubuwa su yiwu. Misali daga cikin waɗannan sana'o'i shine noma yana cikin sana'a na Bahaushe. Na yi noma. A noman nan banda wanda na yi da na yi magana a baya,